Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan musulmi, na muku fata alkhairi, fata ana cikin koshin lafiya. Barkan mu da wannan safiya ta Litinin, alkhairin da ke cikin wannan safiya Allah mai rahama mai jin kai sa da mu da dukkanin alkhairin da ke ciki. Aka san haka Allah shi kare mu da karewar shi, albarka annabi da alkur'ani. Ina lokacin musulmin duniya fatan alkhairi, fatan ana cikin koshin lafiya. To masha Allah. Ya mun ji hukumar Human Rights ta ce tana zargi ga shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ga take haƙƙin ɗan adam da ya yi, kuma da suna ba da umarni a yi ƙoƙari a koma mulkin demokrasiya. To a nan da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To lalle Human Rights kuke ko Human wane ne wanda kuke cewa kuna kare haƙƙin ɗan adam na duniya. To gaskiya ba haƙƙin ɗan adam kuke karewa ba, cin zarafin haƙƙin ɗan adam ma kuke a duniya. Yanzu wannan shugaban, idan ita Human Rights bata yabe shi ba, to bai kamata ba ta zarge shi da wani abu. Kuma a Nijar wa aka tauye ma haƙƙin shi? A Nijar ba wanda aka tauye ma haƙƙin shi ba. Mu a yanzu ne ma haƙƙin mu ya huta. Sama da shekara 60 dan zalunci ƙasar Faransa ta ce tana cin amanar Nijar, ba ku taɓa huta ko kuka faɗi ba. Saboda dukkan aka bin da ta yago in ta ka tana kama ku ta kun yi shiru kun ƙyale. Amma yanzu saboda ƙin Allah yau an ce yau abin Nijar yana hannunta, shikenan ya take haƙƙin ɗan adam. To haƙƙin Faransa ne aka take ko kuma haƙƙin mu 'yan Nijar ne aka take? Ku dai a maganin magana da kuke, Nijar ta take haƙƙin Faransa saboda bata ba Nijar yanzu ba Faransa bata da damar da za ta ɗauki wani abu a Nijar ko? Yanzu a'a, mu can da aka take haƙƙin mu, wato mu ba mutane ba ne, ba al'umma ba ne. Yanzu ne aka hana Faransa ɗaukan wani abu, shine an take haƙƙin ɗan adam. To ku ji tsoron Allah. To ku ji tsoron Allah. Kuma a Nijar babu wanda aka kashe. Babu wanda aka, duk 'yan ta'addan da Faransa take ɗauka tana turo su Nijar, suna zauwa suna ka hare-hare, su kashe mana hurar hula, su kashe mana soji. Ba ku taɓa hutawa kuka ce Faransa ta take haƙƙin ɗan adam ba, sai a yanzu kuke zo a wannan abin ko ce wai an zo an take haƙƙin ɗan adam saboda an hana Faransa ɗaukan wasu abu a duniya a cikin Nijar. Kai ku ji tsoron Allah. Kai ku ji tsoron Allah. Mu billahi allazi la ilaha illa huwa mu cani bai take mu haƙƙin mu ba. Kuma demokrasiya nan ita ta kama wannan halin. Ku sha mu lahiya, ku yi abin da ya dame ku. Ku je ku ji abin da ya kamata. Ai take haƙƙin ɗan adam, in ana neman take haƙƙin ɗan adam, ai ga America nan. Daga maganar sulhu fa suka je suka kai ma Iran hari. Daga maganar sulhu mutum nawa ta kashe, yara nawa ta kashe a can Iraki, a Iran. Makaranta ta je ta shiga, mutum nawa, yara ƙanana ma 'yan makaranta.
Yau 27 ga watan bakwai da watan bakwai na 2026. Yau ne ranar Hausa ta duniya, ta duk inda Bahaushe yake yau rana ce ta Hausawa, wanda muna alfahari da wannan rana zamanmu na Hausawa. Kirana ga Malam Bahaushe shine ka riƙe ɗan uwanka Bahaushe duk inda ka tsince shi. Duk inda ka samu ɗan uwanka Bahaushe, ka san ɗan uwanka ne. Sannan ka riƙe tsoron Allah, sannan ka riƙe gaskiya, sannan ka riƙe amana. Wannan shine abin da Malam Bahaushe ya gada. Sannan kuma mu riƙe al'adunmu na ƙwarai. Harshen Hausa harshe ne wanda yake cikin harshe 700, yake harshe na 11 a duniya cikin harshe 700. Sannan a lahiyar Afirka harshe ne na biyu bayan Swahili cikin ƙasa 54, wanda harshe ne wanda kake iya kasuwanci da shi ko ta ina a cikin lahiyar Afirka, wanda harshe ne wanda ko wa'azi kake yi a cikin wannan ƙasashen namu za ka yi samun ɗaukaka ko ta ina da wannan harshe na Hausa. Mu riƙe al'adunmu na ƙwarai, sannan mu zamna da 'yan uwanmu duka waɗanda muke zamna da su ƙasa guda, mu zamna lafiya da su. Kada mu ƙyamaci 'yan uwanmu duka, mu zamna lafiya da 'yan uwanmu duka, ɗaya muke. Bahaushe, bari ɓoye cewa kai Bahaushe ne, kai Bahaushe ne gaba da baya. Ina alfahari zamana na Bahaushe. Akwai wata kalma waɗanda wasu suke kira maguzawa. Menene ake ce ma bamaguje? Bamaguje shine wanda kamar bai da addini. To kowa ya sani kalma ce ta Hausa.
Sai ana cewa maguzawa, waɗanda suke bautar wani abu ko wani abubuwa na tsahe-tsahe da sauransu, shine ake ce ma maguzanci. To duka kalma ta duniya tana kiran wannan abu da yarenta. Shi Bahaushe sai yana kiran wannan maguzanci. To kake addinin Musulunci ya zaka, ina ga babu ƙabilar da a wancan lokaci take da addini, tunda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi na ya kawo addinin Musulunci. To addinin Musulunci ya shigo muna ne ta hanyar roshe daular Rumawa, wadda ƙasar Spain a da ƙasa ce ta Musulunci. To daular Rumawa da ta ci ta da yaƙi, sai ta koma daula ta Kiristanci. Utuman da ya hito sai ya komo nan cikin ƙasashen namu, abin da ya shafi su Libya, su Algeria da sauran, sai ya shigo cikin Sahara har suka yaɗa Musulunci. To shigowar Musulunci ne sai aka karɓi Musulunci, duk wata ƙabila da an ka ishe ta karɓi Musulunci. To nan na sai a can da akwai maguzanci. Ba wai Bahaushe ne ɗaya abba maguje ba, duk wanda ga bautar wani abu ma maguje ne. Tunda idan ka ce wani abu wannan, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uwayen shi da dangin shi duka a can da maguzawa ne, suna bautar gumki, tunda can Kaba cike take da gumaka kakin su samu addinin Musulunci ya zo musu. To haka kamar yadda duk ƙabila ta karɓi Musulunci, haka Malam Bahaushe shi ma ya karɓi Musulunci. Allah ya ba mu zaman lafiya. Muna alfahari da wannan harshe namu na Hausa, kuma muna alfahari da ƙasarmu Nijar. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa mu zama lafiya lau da duka waɗanda muke tare da su a cikin ƙasarmu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alboro ga, wayboro ga, boro kulu kaŋ ga maa Zarma ciine, ma kay ga hangan audio wo se, ma wa kay ga hangan ga maa.
Hassan, ça va, mate ga, mate no go te, mate harkiya go kaani? Wallahi, Hassan, wayborey ga cim, i ga cim. Parce que ay care wayborey kulu kaŋ i go ga ci cim kwaaray no. Wallahi. Surtout mate kwaara ayo, ifo no i ga ne, alborey day no si te, wallahi. Alborey day no si te. Ngey day no go borey hẽenandi. Ay mana ne i kulu fa, cindey no ay ga ne, ay ma ne day cindey wala ifo. A ga bisa hay kulu kaŋ i go ka ga deede ni se, wallahi cimi no. Cimi day no wallahi. Parce que ay wane bumbo ay di a day mo zay. Manti sohõ mo no wane bo. Wallahi manti sohõ mo no wane. Ay wo ay wane a bisa ba jiiri 5 kaŋ ay go problème wo ra. A bisa jiiri 5 kaŋ ay go problème wo ra. A bisa jiiri 5 kaŋ ay go problème wo ra. Waati kulu problème follonka mo no. Waati kulu problème follonka mo no. Ha? Barmayyaŋ si ga te. Ay si ga faham da ay gaaham baano mo koyne. Wallahi ay si faham da ay gaaham baano mo koyne. Yaadin ga ay ga ba ni ma saaware ay se borey do haray. Ma naŋ borey ma hangan. I ma ay no solution, ay ma bay mate kaŋ ay ga hiija. Ni ma ne ni wo ni go wayboro kwaara, ni ma ne ni go i kwaara ga kani kala 13 heures. Ni ma tun ni ma ne ni go ga koy ga nooru ceeci. Mate no a ga te ga du nooru? Mate no ni te ga ne ni ga du nooru, ni kaŋ go ga kani, ni si kay ga ma ni boŋ doori. Ni si ga saal ni izo, ni si ga saal ni wande. Ni wo hay kulu ni wande ma hay fo te ni se, hay kulu ni wande ma hay fo te ni se. Ma ne ay ma hari nooru bana, ma ne ay ma danji nooru bana. Jiiri 5 neeya fa, barmayyaŋ hanno fo kulu si no. Hala mate no ay ga te? Ay ga hiija taŋ no? Da day waati kulu ay no ga fu nooru bana, wala ay no ga ka goro ga ŋwaayandi, wala mate no ay ga te? Wo-din no ay ga ba ay ma bay.
Araŋ maa hay kaŋ a ci wala? To, iri wo iri ga bay day kaŋ hiijay ra alboro, nga no ga wayboro tinay sambu. Hala a ye kaŋ waybora no ga albora tina sambu, ce qui veut dire que waybora no albora hiiji, manti albora no na waybora hiiji. A na sanni yaŋ boobo ci. A ne nga kurɲe boro no kaŋ ga wayboro yaŋ ceeci. A ne waani-waani nga corey, nga coro intime. Et puis a ne kurɲo, ba wayboro waani bumbo a go ga a ceeci. Araŋ maa day kaŋ go ga te wala? Sanni boobo yaŋ no go no kaŋ a te ay se, kaŋ ay wo ay n'a no conseil yaŋ. En tant que araŋ wayborey, conseil fo dumi no araŋ ga araŋ ɲayze wayboro izo no? Wo-din ga mo araŋ alborey, en tant que araŋ alboro yaŋ, conseil fo dumi no araŋ ga wayboro kurɲo no? Puisque haya kaŋ a go ga te a se wo, vraiment c'est pas la peine. C'est pas la peine. Wo-din se no i ga ne hala araŋ ga hiiji, to araŋ ma soola ga hiiji. Araŋ ma si koy ga hiiji kaŋ se araŋ di boro fo hiiji se. Non. Non. Da ni bay ni si hin, goro ga hin suuru hala ni ma du hina. Amma ni ga ka ga koy ga ni boŋ lancer en désordre ga koy ga hiiji hay kaŋ ni ga bay kaŋ ni si hin ga te. Ha? Araŋ mo wayborey da araŋ ga hiiji, wa cin ga may no araŋ ga hiiji. Araŋ ma si ne baakasinay se araŋ koy ga araŋ boŋ daŋ Hari kaŋ araŋ ga ka ga te donda araŋ bay han fo. C'est pas du tout logique. To, wayboro day conseil no a go ga hã. Irkoy se wa conseiller commentaire ra. Ay wo kay no ay hina te. A ga cindi araŋ mo araŋ ma araŋ hina te. Irkoy day ma te hanno.